Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel mai suna Hausa Crypto. Kamar kullum dai ni ne naku Yunusa Abdullahi a wannan channel. A ci gaba da shirye-shiryenmu da muke na fara koya muku trading na arbitrage, a yau insha Allahu za mu ɗora ne akan yadda ake P2P a cikin Binance, ka zuba kuɗi alal misali ka sai wani abun, ko kuma ka zuba kuɗi ka yi alal misali ka yi cinikayyarsu. To shi ne yau abin da muke so mu ɗora a wannan darasi namu. Ga wanda suka fara kallon mu a yau, muna roƙon da ku taimaka ku danna mana alama ta subscribe, sannan ku danna alama ta ƙararrawa, yadda da zarar mun ɗora sabon bidiyo za ku gani. Farko za mu shiga cikin Binance ɗinmu kamar haka. In ka shigo wannan fuska ta Binance, nan ne shine home page ɗinta. To za ka tafi inda aka saka P2P trading, sai ka danna shi kamar haka. To a nan za ka zaɓi wanda kake so ka sayi kuɗi a gurinsa ka ya tura maka kenan zuwa Binance ɗinka. Sai ka duba farashin da ya yi maka farko, sannan kuma ka sake duba can ƙas limit nasa. Wani zai iya ce maka daga ₦1,000 zuwa 2,000 kamar wannan na farkon nan. Sannan kuma wannan gashi daga ₦1,000 zuwa 1,124. Sannan ga nan daga 1,000 zuwa 5,000 shine gejinsa yadda zai iya siyar maka da dala. Sai ka duba dai ka ga farashin da fi ma, amma a nan na fuskanci kusan duk farashin ɗaya ne, 566. Wannan na shine kawai yake da kwabo 3, ga wani mai kwabo 10, amma kuma wannan mai kwabo 10 sai kana da kuɗi sosai, alal misali sai kana da kuɗin da ya kai 319,000 shine za ku yi cinikayya da shi. Wannan kuma sai kana da 467,000. To tunda muna so mu yi gwaji ne akan wanda za mu tura mai kuɗi ƙalilan ya turo mana, za mu zaɓi wannan wanda ya ce daga ₦1,000 zuwa ₦5,600 da naira 9 da kwabo 16. Za mu danna nan buy, inda aka saka buy ɗin nan. Idan ka shiga nan sai ka rubuta mai adadin kuɗin da kake so ka siya a gurinsa. Alal misali za mu danna mai ₦4,000 alal misali, tunda ya ce gejinsa daga 1,000 ne zuwa 5,000. To gashi za mu sa mai, muna so ya sa mana ₦4,000 a cikin Binance ɗinmu. USDT za mu siya kenan, shine abin da nake nufi. Ga shi nan ya ɗan ƙara reloading, da yake kun san duk ɗan sakanni price yana updating. Sai mu danna nan inda aka saka buy. To ga shi nan. Abin da ya kama za mu tura mai a dala kenan, za mu tura mai dala 7 da 0.6 da ɗigo na 0.6. Yanzu abin da zan yi a nan shine ga shi nan ƙas inda aka saka fund transfer, nan zan danna. To ga shi nan sunansa ya fito, Abubakar Shanun Aminu, Abubakar Shanun Aminu. Ga Kuda Bank nan, in a ciki zan tura mai, ga kuma Opay nan. To zan zaɓi Kuda Bank ɗin nan a nan ƙas, ta nan zan mai transfer kenan. Wannan shine details ɗinsa. To zan duba ga lambar account ɗinsa nan, my Kuda Bank account, ita zan ɗauka a nan, sannan kuma na riƙe sunan Abubakar Shanun Aminu. Yanzu abin da zan yi a nan, bacin na ɗauki lambar account ɗinsa, sai in tafi kai tsaye inda zan mai transfer kuɗinsa ₦4,000. Yauwa, kamar yadda kuke gani ga shi zan shiga cikin account ɗina. Zan mai transfer ta wannan kuɗi nasa.
Yauwa. To, abin da zan yi a nan, bacin na ɗauko account number sa, zan yi transfer ne kamar yadda kuke gani, gashi nan. Yauwa. Sai in rubuta kuɗina kamar yadda na saka a nan, na rubuta ₦4,000. Nan kuma sai na pasting ɗin account number sa. Gashi nan za ta bani zaɓi, sai in shiga in zaɓo bankin da yake amfani da shi. Kamar yadda kuke gani, Kuda Bank ne bankin da ya bamu. To, ga Kuda Bank na kamo. To, gashi nan sunansa ya fito, Abubakar Sha Sa Sahun Sanun Afwan Aminu shine wannan. To, zan sakan mai wannan kuɗi, za a yi cajin ɗina na ₦10. Yauwa, gashi nan kuɗi sun tafi. Sai in koma can cikin Binance. Sai in danna mai nan alaman na tura mai wannan kuɗi, shi ma zai gansu. Yanzu abin da zan jira shine ya yi crediting ɗina na kuɗin da na tura mai. Zai gani. Zan kuma iya mai magana ta nan in ce mai kuɗin nan fa na tura ma. Yauwa, gashi nan sun faɗa mai suma cewa "You have marked the order as paid. Please wait for the seller to confirm and release the asset." Su ma sun faɗa mai. Ni ma kuma gashi nan na ƙare mai message idan ka ɗan samu delaying ne haka, alal misali. Yanzu shi abin da nake jira ya yi confirming na cewa kuɗin nan fa sun shigo cikin account ɗinsa, ya karɓi message sun shigo, shi kuma zai releasing ɗin wannan kuɗaɗe da na tura mai ₦4,000. Kamar yadda kuke gani, gashi nan ya yi releasing na wannan kuɗi. Daman kamar yadda na faɗa muku, kuɗin da zai sakar mana shine dala bakwai da kuma ɗigo 06, shine wannan kuɗin da ya sakar mana. Gashi nan kuɗi an yi funding na wallet ɗina. Abin da na manta ban nuna muku ba shine cewa farko babu ko sisi a cikin wallet ɗina ta Binance. Amma yanzu bara in nuna muku kai tsaye su kuɗaɗen da ya turo. Yauwa, gashi nan kuɗin ya nuna abin da ya turo, za ku gan shi a haka. Amma idan na tashi siyarwa, kuɗin za su zo min ne a ₦4,000. Nan sun yi min lissafi ne akan dala tana 400 da naira 30 da naira 50 haka. Shine lissafin da suka yi mana. Wannan shine yadda ake zuba kuɗi a cikin wallet ɗinka ta Binance. A cikin bidiyo na na gaba zan nuna muku wannan kuɗin, ku riƙe adadinsa. 3,200 da naira 98.96 shine kuɗin da suka shigo, 4,000n da na tura. To amma ba wannan shine actual amount na kuɗin da ya turo min ba. A bidiyon mu na gaba zan nuna muku yadda ni kuma in na tashi cire kuɗin za ku ga na cire ₦4,000. Nan na maida wani tsari ne, na maida shi kan naira, shi sa kuke ganin sa akan haka akan ita wannan Binance ɗin. Na gode, sai wani lokaci inda za mu ɗora muku. Bidiyo na gaba da zan yi shine yadda za ka cire kuɗinka a Binance bayan ka saka su. Ko kuma alal misali ka ci riba ne kake so ka fitar da kuɗinka, abin da nake so in yi kenan a bidiyo na gaba. Na gode, sai wani lokacin.